Manyan jami'an Iran sun yi zargin Amurka da kawo tsaiko a tattaunawar tsagaita wuta bayan toshe mashigar Hormuz da Amurka ta yi. A nasa ɓangaren, shugaban Amurka Donald Trump ya ce ya baiwa rundunar ruwan Amurka umarnin harbe duk wani jirgin ruwa na Iran da ke shimfiɗa nakiyoyi a mashigar Hormuz. Ya ƙara da cewa sojojin Amurka za su ƙara matsa ƙaimi wajen kawar da duk wasu abubuwan fashewa daga wannan mashiga ta Hormuz. A wani labarin kuma, shugaban Faransa Emmanuel Macron ya bayyana aniyarsa na karɓar baƙuncin wani taro da zai mayar da hankali wajen tallafawa rundunar sojojin Lebanon da kuma sake gina kudancin ƙasar da yaƙi ya ɗaiɗaita. Macron ya bayyana hakan ne bayan ganawa da takwararsa na Cyprus Nikos Kris, inda ya ce za a gudanar da taron ne a duk lokacin da Lebanon ta ga ya dace. Rahotanni daga jaridar Isra'ila Haaretz sun ce an gurfanar da wasu ma'aikatan rundunar sojojin sama biyu bisa zargin yin aiki da jami'an leƙen asirin Iran. Rundunar sojojin Isra'ila tare da hukumar tsaron cikin gida da 'yan sanda sun ce mutanen biyu na fuskantar manyan tuhume-tuhume, ciki har da taimakawa abokan gaba da kuma bayar da muhimman bayanan sirri. Ana zargin ɗaya daga cikinsu da yin hulɗa kai tsaye da wakilin wata ƙasa, yayin da ɗayan ake zarginsa da taimaka masa wajen wannan hulɗa. A gefe guda, ƙungiyar Hezbollah ta ce ta harbo wani jirgin sama maras matuƙi na Isra'ila a yankin Majdal Zoun, tare da kai hari kan wasu sojojin Isra'ila a garin Taybeh. Abdulaziz Ibrahim, Explorer Hausa.